Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.
من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana ta Alhamis, wato 6 ga wata na Shawwal a shekara ta 1447 bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda ya daga Makka zuwa Madina da umarnin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa rana ce da ya kasance ta dace da 25 ga wata na uku, March, a shekara ta 2026, kirdado na tarihin haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam in ya inganta. 26. Allah a wancan bakwai ne ko? Na'am, ga watan Shawwal, wannan kuma 26 ga watan March. Allah ya kawo mu wannan farfajiya na gidan uba a gare mu, sannan kuma ainihin shugaba na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Iqamatus Sunna, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa ainihin taimako da kariya daga gare shi. Maɗaukakin sarki, kai muke roƙo, mataimakansa baki ɗaya Allah ka ƙara musu albarka, ka ba mu dama na yi musu ɗa'a irin ta addinin musulunci wanda kake so ka da shi, idan muka yi Allah ka karɓa. Alhamdulillahi jama'a, wannan tasha ta Al-Irshad, wato ainihin mai albarka da take yaɗa ainihin abubuwa na addinin musulunci, wato ainihin wa'azuzzuka a cikin ƙasa da waje baki ɗaya, ita ce take ainihin magana da ikon Allah. Kuma mun zo a wannan matsaya ta ainihin gaisuwan sallah, wanda a halin yanzu wato shugaban majalisar malamai ta jihar Niger, wato ainihin Hafiz, wato ainihin Abu Sumayya, shine wanda Allah maɗaukakin sarki ya sa ya zo tare da ainihin wato 'yan tawagarsa domin miƙa gaisuwa ta sallah. Saboda haka kafin nan akwai wanda ya kasance suke taya wato shi malam zama don karɓan wannan gaisuwa. Daga ciki akwai mataimakin shugaban majalisar malamai ta wannan ainihin jiha ta Plateau, wato Hafiz Aliyu Abdulwahab. Yawa, daga ta nan dama da malam akwai ainihin sakatare na majalisar malamai ta wannan jiha ta Plateau, wato ainihin Ustaz Tanima Aliyu. Sannan kuma a kusa da shi akwai Farfeso Muhammad Muktar Adam, wato ɗaya daga cikin ainihin shugabannin desk officer namu na ƙasa. Sannan a kusa da shi akwai ainihin wato Malam Idris Hausawi, shi ma daga cikin desk officer namu na ƙasa. Sannan akwai MD na wannan gidan TV mai albarka, wato ainihin Alhaji Salihu Abunan Sakaba. Sannan daga ainihin ta nan kuma can, idan ya kasance na koma ta ainihin wato gefen malam can, akwai Malam Ibrahim Muhammad Gunda, director na Asabar da Lahadi. Daga nan akwai wato ainihin Malam Mu'azu mai kaset, wanda yake ɗaukan abubuwa ke sawa ta ainihin wato WhatsApp. Sannan akwai shi ainihin Malam Ibrahim Maina, wato shugaba na intanet na wannan jiha. Sannan akwai Malam Abubakar, wanda yake ɗaya daga cikin manyan ma'aikata na wannan ainihin gidan TV mai albarka. Saboda haka a yanzu da ikon Allah za mu miƙa wannan abun magana zuwa ga shi mataimakin shugaban majalisar malamai ta wannan jiha da umarnin Sheikh domin ya karanta mana Alƙur'ani, sannan kuma ya buɗe da taro da addu'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه، قال من يحيي العظام وهي رميم؟ قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون.
أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta iyayenmu, Allah ya gafarta malamanmu. Babban malaminmu da kafa wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ranar 12 ga watan 1978, ya jagorance ta har lokacin da ya tada ajalinsa, ya bar duniya rana a ainihin 25 ga watan 1 2000. Allah ya lulluɓe da rahamarsa, Allah ya yafe masa kurakuransa, Allah ya masa ka da aljanna firdausi. Ba za mu manta da addu'a ga malaminsa ba, a Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, malamin duniya, irin hidimar suka musulunci lokacin rayuwarsu. Allah ya ninninka musu ladansu, Allah ya yafe musu kurakuransu, Allah ya musu aka da aljanna firdausi. Ba za mu gushi mana addu'a ga jagoran mu, halifa malam na farko, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, yadda ya tsaya jajirce yana karanta mu tauhidi, miliyoyi ga mun cika duniya. Allah ya ƙara masa imani, ya ƙara masa kariya. Allah ya ji kan mahaifansa, Allah ya masa jagora duk inda zai taka, Allah ya tasirantar da karantarwarsa ga dukkan musulmin duniya gaba ɗaya. Allah ya rayar da gidansa. Waɗannan 'yan uwa namu masu albarka daga jihar Neja, ƙarƙashin shugabancin shugaban majalisar malamai da na gudanar da agaji, da waɗannan wakilai masu albarka yadda suka tattaki musamman daga Minna suka zo don wannan gaisuwar sallah ga jagoran mu, ubanmu addinin musulunci, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Allah ya saka musu da alheri. Duk abubuwan da malam zai karantar da mu, Allah ya tasirantar da su lokacin da za su koma gida. Allah ya mai da su gida lafiya cikin aminci. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. آمين.
Allah ya karɓa. Saboda haka a yanzu wane ne wanda ya kasance zai gabatar da waɗannan jama'a?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Mai girma shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ya ƙara maka lafiya, tare da mataimakanka tun daga mataki na ƙasa da ƙasa har ya zuwa rassa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara wa wannan tafiya albarka. Marigaya irin su Almu'assis Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kansu, da su Sheikh Usman Muhammad Imam, irin su Sheikh Sa'id Hassan Jingir, irin su Adam Ibrahim Shahi da sauran su masu yawa, Allah Maɗaukakin Sarki ya kai haske kabarinsu. Wannan tawaga, kamar yadda aka bayyana, daga jihar Niger, sun zo domin gabatar da wannan gaisuwa ta sallah a ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malamai ta jihar ta Niger, shine Hafiz Abubakar Abu Sumayya Uthman, ga shi nan tare da mu, akramakallah. Tare da shi akwai mataimakinsa na ɗaya, Dr. Idris Suleiman Abu Shuraiha, wanda yake shine nan. Tare da shi kuma akwai Dr. Ambassador Jibril Abdallah, shi ma daga garin Minna, wato mataimakin shugaban majalisar malamai na biyu. Sai kuma shugaban gudanarwa Alhaji Haruna Musa. Kusa da shi akwai sakataren gudanarwa Alhaji Hussaini Thani. A nan ɓangaren akwai shugaban majalisar malamai ta Kontagora Local Government, Malam Aliyu Umar Koyo. Kusa da shi kuma akwai shugaban majalisar malamai na Suleja, Alhaji Malam Abdulrazak Sani. Sannan akwai shugaban majalisar malamai ta Wushishi Local Government, Malam Abubakar. Kusa da shi akwai shugaban majalisar malamai ta Rafi Local Government, shine Malam Yusuf Magurawa. To idan na koma can kuma akwai mataimakin daraktan aikin agaji, shine Malam Rabi'u. Sannan akwai mataimaki na biyu, wato shine Malam Umar daga Bangi, kuma Malam Salisu daga Malam Umar. To sai Dr. Salisu wanda yake shi national yawa group leader ko. To sannan akwai shi defense na Honorable Rabi'u wanda yake shi ke kula da. Sannan akwai PRO na jiha, shine Barrister Ibrahim Abdulhamid. Akwai shugaban majalisar malamai na Mariga Local Government, shine Malam Adam daga Beri. To sannan akwai daga cikin matasan mu kuma masu aikin agaji, shine Malam Awwal. Bakano ne amma Kontagora yake, akramakallah. Sannan akwai Alarama Hafiz Ibrahim Ahmad, shi ma daga Kontagora. Sannan akwai ɗaya daga cikin masu kula da makarantunmu na Asabar da Lahadi, shine Malam Abubakar Obi, shi kuma daga garin Zungeru. Sai shugaban aikin agaji na Chanchaga Local Government, shine Malam Abdulsalam. Sai shugaban aikin agaji na Rafi Local Government, ga kuma mataimakin sakataren aikin agaji na jiha, shine Suleiman Muhammad Tasi'u da Kontagora. Akwai shugaban matasa na Rafi Local Government, Malam Uthman. Sannan akwai Malam Tahiru, shine shugaban aikin agaji na Mariga Local Government. Ya shiga malamai kenan. Akwai kusa da shi, shi ma wanda yake shi ma zo daga Rafi Local Government, na detachment na Mangoro a nan Mariga Local Government. Na'am, ina ganin na kammala da su, akramakumullah. Ni kuma Muhammad Nasiru Hamza, sakataren malamai na jihar Niger. Na'am. Yawa.
Na'am, ni sunana Yushau Bako Juwara, wato ɗaya daga cikin sakatarorin malam. Assalamu alaikum. Akramakallah. Yawa. Saboda haka yanzu sai ainihin shugaban malamai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah maɗaukin sarki da ya ba mu iko muka halarto wannan gida na mahaifinmu kuma shugabanmu na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wadda a Sheikh Ismail Idris ya kafa. Muna fatan Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Babban malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, muna fatan Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Malamai da suka yi kira zuwa ga addinin Musulunci a cikin wannan ƙasa da sauran ƙasashen duniya na musulmi da musulmi da suka rasu tun zamanin Annabi Adam alaihi salatu wassalam har zuwa yau, muna fatan Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya tara mu gidan aljanna baki ɗaya. A Sheikh Sani Yahaya Jingir da shi da abokan aikinsa tun daga matsayi na reshe har zuwa na ƙasa a kowane ɓangare, muna fata Allah ya taimake mu, Allah ya ƙarfafa mu da imani, Allah ya taya mu na cikin al'amuran mu, Allah kada ya bar mu da dubarar kanmu. Duk wanda ke taimaka ma wannan addini da damar da Allah ya bashi, damar nan ta ilimi ko ta dukiya ko ta mulki ko ta ƙarfi, muna fatan duka Allah ya taimake mu, Allah ya ƙarfafa mu da imani, Allah ya taya mu na cikin al'amuran mu, Allah kada ya bar mu da dubarar kanmu. Muna addu'a ga shugabanni tun daga shugaban ƙasa har zuwa ƙasa, muna fata Allah ya taimake su, Allah ya ƙarfafa su da niyoyinsu na alkhairi, Allah kada ya ba su da dubarar kansu, Allah ya iya musu, Allah ya ba su iko su yi muna adalci. Muna tawassali da ayyuka na alkhairi da ake gabatarwa, muna fatar Allah ya kawo muna zaman lafiya a Najeriya da sauran ƙasashen duniya na musulmi baki ɗaya, kuma Allah ya biya ma kowa buƙatarsa ta alkhairi. Marasa lafiya daga cikin mu wayanda suke kwance a cikin gidaje da wayanda suke tafiya da rashin lafiya da wayanda suke kwance a asibitoci, muna fatar duka Allah ya ba mu lafiya, Allah ya sa ya zama kafara ga laifukan mu da suka gabata. To akramakumullahu, ni Ƙasa ta tura ni, majalisar ta ƙasa ta tura ni tafsiri a garin Jama'are. Kuma a karamakumullahu, duk mutanen da Allah ya ba su a jihar Bauchi, duk mutanen da Allah ya ba su shugaba, ya ba su wani jagora na gari, to sun jefa sun caɓe. Domin gaskiya Jama'are, a karamakumullahu, wannan bawan Allah da Allah ya ba su a wannan gari, shugaban, wato gwamnan banki na da, Allah ya ji kansa, ya yi aiki na addini a wannan gari matuƙa malam. Gwamna Abdulkadir ya yi aiki, ya raya wannan gari yadda ake tsammani a karamakumullahu. Wasu ayyuka ma sai dai abin da mutum ya gani kawai wayanda ya yi a wannan wurin. Sannan kuma Allah ya taimake shi ya samu malami wanda yake mai hikima, shine Malam Yakubu, shi ma Allah ya ji kansa. Ya zo ya yi karantarwa kyakkyawa a wurin malam, wanda gaskiya ana tura ni wuraren tafsirai malam, gaskiya na je wurare da dama, amma gaskiya samun wuri irin wannan sai an caza malam, sai dai ko nan abun nan, nan jiha, nan abun ga headquarter. Amma gaskiya don sun samu karantarwa kyakkyawa a wurin Malam Yakubu. Mafi yawanci za ka tarar da su ma'aikatan gwamnati ne, manoma ne, makiyaya ne, kuma noman na damana da na rani. Sannan za ka tarar da mutum yana da babban matsayi a gwamnati, kuma sai ka tarar da shi shine ko sakatare ko wani matsayi a cikin ƙungiya. Za ka tarar da kuma, sai ka tarar da mutum hakimi ne ko kuma wani mai wani babban matsayi ne a majalisar sarki, amma sai ka tarar da cewa kuma shi kila ko sakatare ne ko kuma wani abu ne a ƙarƙashin ƙungiya a tafiyar da ake yi. Don gaskiya mafi yawancin wurare da dama za ka tarar da yadda suka samu haɗin kai na gidan sarauta, ana tafiya da gidan sarauta sau da ƙafa. Mafi yawancin wurare malam in ka tafi yana da wahala ka samu irin wannan irin baiwar da Allah ya musu a wannan wurin. Sannan malam za ka tarar da mafi yawancin su mahaddata Alƙur'ani ne. Sannan mafi yawanci kuma sun karantu ta ɓangaren addini kuma da ta ɓangaren boko. Sannan kuma malam gaba ɗaya sun sadaukar da rayuwar wurin yin aiki ma addinin Musulunci. Irin zaman kashe wando ko zaman tsegumi da sauransu, sai ka tarar da yana da ƙaranci a wurinsu saboda kowa na da abun da yake yi a karamakumullahu. Alal haƙiƙa dai wannan wuri malam sun samu tarbiyya gwargwado ta addini. Sannan na isa wannan garin, mun fara tafsiri tun 1 ga watan Ramadan, kuma Allah Maɗaukin Sarki ya ba da nasarori da yawa malam a wurin wannan gabatar da tafsiri ɗin, don muna gabatarwa na maza ana yi da ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10 na dare, na mata kuma ana yi ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 10 na safe. Sannan mun kai ziyarori a wurare daban-daban malam, wurin ma'aikatoci daban-daban, kuma mun kai ma sarki ziyara, kuma ma sarki ya ce a gaishe ka malam, yana maka addu'a ta alkhairi. Na'am. Sannan a karamakumullahu, mun ziyarci wurare dai da dama da ma'aikatu da dama da gidan talabijin da sauransu duka malam su yi maka addu'a ta alkhairi. Sun ce kuma suna farin ciki da yadda suke zaune tare da mutanenmu a wannan wurin. Sannan kuma malam mun kai ziyara wurare na ƙungiya. Sannan kuma sun kawo su kansu suna da wani tsari da suke yi malam, wanda kowane ƙungiya, kowane yanki suna zuwa su kawo ziyara na musamman a wajen shi wanda aka turo ya gabatar da tafsiri ɗin. Sannan an gabatar da dai ayyuka dai a taƙaice a karamakumullahu dai, alhamdulillahi, duk da yake yana nan mun rubuto, an rubuto a cikin report wanda muka zo da shi. Sannan a karamakumullahu, na da ina can sai aka sanar da ni ɗaya daga cikin shugabanni namu na mataimakin shugaban Cancaga na gudanarwa ya gina wani katafaren center na kasuwanci a tsohuwar kasuwa nan ta nan wadda aka tashi aka koma sabuwa ta Kure. Ya gina wani ƙaton katafaren abun nan ya bayar da shi ga Asasul Islam ta ƙungiya ta wannan gari namu, wanda yake kusan duk yaran shi sun yi karatu a nan makarantar mu ne. Kuma daga yana cikin wayanda muka sa cikin iyayen yara wayanda suke zaunawa a tattauna a ga yaya za a tafiyar da makaranta. To ya sha jin irin yadda dai abubuwa suke gudana, Ashe yana nan yana ta ƙoƙari, malam ya gina wannan wurin, yana nan yana ginawa, don bai gama ba, don bai riga ya hannanta muna takardu ba. Ya ce zai yi ƙoƙari ya gidan sama da gidan ƙasa ne. So ya ce zai yi ƙoƙari ya gama ƙasan, sai a sa masu haya don a samu dai a ci gaba da ɗaukar nauyin tafiyar da makaranta ɗin. Sannan kuma akramakumullahu, bayan haka, shekaran jiya sakatare na ƙasa ya bugo muna cewa akwai wani bawan Allah, wani ɗan agaji, Abdullahi Isa, wanda Allah ya rasuwa a Jaba. Muka kira mutanenmu na abun ga Makwa, muka ce su je, suka je suka ɗauko shi, suka zo da shi nan Makwa, suka gabatar da jana'iza, suka kai shi gidansa. A taƙaice dai, akramakumullahu, kuma ina da abun nan kamar in su mataimakana sun gabatar da ainihin abun nan, ina ganin za a taimaka. Sakatare shi ma yana daga cikin wayanda suke zuwa tafsiri na ƙasa. Shi ma muna fatar akramakumullahu za a ba shi dama ya ɗan gabatar da shi ma nashi bayani. Eh? Mutum huɗu kenan gami da ni, insha Allah. Eh?
Allahu Akbar.
Amin, amin, insha Allah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Na san jawabinsu ba zai kai tsawon nasa ba.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna addu'o'i ga magabatanmu kan wannan aiki, musamman mu'assisin wannan ƙungiya, Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, da dukkan waɗanda suka riga mu, Allah ya ji kansu, Allah gafarta musu. Karmakumullah, muna maka addu'a da kai da dukkan mataimakanka, Allah ya ƙara tsare mana ku. Akarmakumullah, ni an tura ni Nasarawa Local Government, jihar Nasarawa. Kuma alhamdulillahi, malam, ni ma na je na ga abubuwa na alkhairi. Daga cikin abubuwan da na gani, waɗannan mutane Allah ya taimake su ɓangaren watin karantarwa. Asasul Islam ɗinsu tun daga Rauda har zuwa NCE. Kuma kusan duk matasansu, akramakumullah, 'yan boko ne, kuma su suke karantarwa a wurin. Sa'an nan suna da kyakkyawar alaƙa da dukkan ɓangarori, musamman sarki. Sarki ya ce a gaida kai, a yi maka gaisuwa, wanda ran nan kawai muna zaune sai gashi ya zo wajen tafsirinmu. Kaga idan babu alaƙa ba zai yiwu a ce ya zo ba. Sannan kuma dukkan waɗanda muka je, mun je mun gaggaida ko mun yi alaƙa da waɗanda aka yi mana umarni mai alaƙa da su, irin hukumomin tsaro, kuma mun ji alkhairai daga gare su. Malam, wannan ƙungiya sai dai mu ce Allah Maɗaukakin Sarki ya saka da alkhairi, kuma muna fatan Allah ya tabbatar da duga-duganmu. Karmakumullah, Allah ya saka da alkhairi. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mana nasara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin. Sai mataimakin shugaban majalisar malamai na biyu na jihar Niger.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Mai girma shugaban majalisar malamai da 'yan majalisa da muka same ku da sauran jama'ar da muke haɗe nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakumullahu, kamar yadda aka tura ni a garin Akwanga, jihar Nasarawa. To, tun nan wurin samina mun yi magana da su, suka ce za su zo ne a ranar da aka tashi da azumi. To, ni ce in kun zo za ku kwana kenan. Suka kwana, washe gari muka yi sammako muka tafi kuma Akwanga, kuma a rana aka buɗe karatu.
Alhamdulillahi, na samu mutanen Akwanga suna da tsari yadda ya kamata. Wallahi tsarin su ya bani sha'awa, ni ma na koyi wasu darussa ƙwarai da gaske. To, akramakumullahu, mun ci gaba da karatu. Mun ƙarfe 9 muke farawa, mu tashi ƙarfe 10. Kuma sun ba ni haɗin kai ƙwarai da gaske. Eh, na dare ba? Na maza kenan. Ƙarfe 9 na dare zuwa 10 karatun maza. Kuma inda suke bani sha'awa, akramakumullahu, kamin in tafi ƙarfe 9 ɗin nan duk shugabannin sun haɗu. Sun haɗu a wajen. Ba wai zan je sannan su riƙa zuwa daga baya ba. A'a, sun ba da haɗin kai kuma muka yi karatun nan har zuwa ƙarshen 26 muka rufe. Karatun mata shi ma haka muke farawa ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 10. Na abin da ya ƙara bani sha'awa, matan in sun zo, maimakon a ji mata suna surutu, kowace za ta lanƙwashe ƙafa ta zauna, watan kamar dai a ce tsuntsu ke kanta. Kuma akwai Fulani, wasu za su ciyo kilomita 5 ta zo da ƙwaryar nononta ta aje, sai an gama karatu sannan ta tashi. Na ga darasi babba a wurin. Akramakumullahu, mun yi ziyarce-ziyarce sarakuna, akwai sarakuna kamar uku, guda biyu ba musulmi ba ne, amma mun ziyarce su. Kuma mun gaya musu abin da ke tahe da mu da saƙon da kake tura mu da shi, kuma sun ji daɗi, sun yi murna, sun yi godiya. Ɗaya ne musulmi cikin su uku. To amma dukkansu ranar ruhewa kowanne ya aiko wakili da shi aka ruhe karatu, kuma sun yi jawabai. Akramakumullahu, bayan wannan mun ziyarci jami'an tsaro, 'yan sanda, civil defense, DSS da sauransu. Mun kai ziyara a kowane ofis. Kuma a wajen DSS ɗin nan, shugabansu sai ya ce mana, "Ina son in sanar da ku wani abun da ƙila ba ku sani ba." Muka ce, "Menene?" Ya ce, "Ina sanar da ku cikin ƙungiyoyin addinin Musulunci da ake da su a Najeriya, ku kaɗai ne ba ku da wani record na laifi." To daga nan sai muka kuma ziyarci makarantunsu, suna da asas, suna da malja'us sunna, suna da duk abin da ya kamata gwargwadon hali. To akramakumullahu, kuma mun ziyarci gidajen, akwai gidan rediyon su, wani gidan rediyo mai ƙarfi haka. Su ban san dalilin su ba, sun yanke hulɗa da gidan rediyon. Na ce sai mun je, ku sa shi cikin ziyara. Muka je kuma suka karɓe mu, suka ba mu dama muka yi jawabai. Gidan rediyon har Ghana ana kama shi, daga Akwanga ana kama shi a Ghana. Wani babban gidan rediyo da na gwamnati ne, amma kamar ya koma na abin nan. To mun yi waɗannan aikace-aikace, akramakumullahu, kuma mun ruhe kamar yadda na ambata, 26 muka dawo gida 27, yadda suka ɗauke ni haka suka dawo da ni gida. Kuma duk abin da ake ma mutum na karramawa gwargwado sun yi min. Akramakallah, muna roƙon Allah ya ƙara maka taimako, ya ji ƙan wanda ya kafa wannan ƙungiya da sauran malaman sunna. Kai ma Allah ya baka taimako da mataimakanka malamai Shugabannin admin, shugabannin agaji, tun daga matsayi na ƙasa da ƙasa har zuwa ƙasa. Muna roƙon Allah ya raya gidanka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai kuma sakatare da aka faɗi. Haka a taƙaice zan kaga lokaci ya
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hudahu wa ba'd. Akramakumullahu, ni an tura ni Port Harcourt. Dama na saba zuwa a taƙaice, amma wannan karon saboda uzuri na lalura ina da jarabawoyi guda biyu. Ɗaya akwai jarabawan da muka yi na Education Secretary, sannan kuma akwai na PhD da muke a nan jami'ar IBB. To ba su za ba ni dama na tafi ba, sai na nemi izini wurin shi shugaban gudanarwa na ƙasa, wato shine Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhyi. To amma alhamdulillah, kasancewa na gida, na lizimci wanda aka tura mana, shine Malam Muhammadu Kabir Mika'il Ashikawi. Kuma alhamdulillah, Ashikawi ya jajirce, ya yi ƙoƙari, kuma ya samu gagaruman nasara, musamman tun da aka fara tafsirin har ya zuwa aka ƙare. A koda yaushe ka je za ka tarar wurin ya cika kwari tsakanin matasa da dattijai, an cika wurin maƙil, dole sai an nuna ma motoci ta hanyoyin da za su bi su wuce. Wannan daga cikin nasarorin da aka samu. Har wa yau kuma akwai muhadarorin da yake ya gabatar na mata, ina ganin za su kai huɗu. Wannan ma wata babban nasara ce da aka samu a Kwantagora. Har wa yau akwai ziyarar da aka kai gidan yari. Tare da haɗin kwamitin tafsiri an fitar da mutane guda uku masu ƙananan laifuka waɗanda yake an ba su suka ne waɗanda ba su taka kara sun karya ba. An fitar da mutane guda uku. Har wa yau bancin wannan ɗinki da ɗinki na tufafi da sauransu da aka yi wa marayu, akwai lokacin da aka shirya iftar, wato ciyar da marayu. Kuma sai da aka zaɓi hotel wanda yake shine mafi tsada a nan Kwantagora, ana ce ma wurin Safara Motel. Ne aka ɗibi marayu sama da 200. Daga cikin bayan Allah akwai wanda yake ya ba da rago kyauta, akwai wanda yake ce dukkan marayun kowanne zai samu kaza, wani kuma ya ce ya ba da bunsuru. To, akramakumullahu, marayu sun ci sun sha insha Allah a daidai wannan lokaci. Har wa yau kuma akwai masallatai biyu da ya samu nasarar buɗewa, ɗaya na hamsa salawat, ɗaya na juma'a. Ɗayan shi wannan bawan Allah Barista Ibrahim Abdulhamid shine ya gina na hamsa salawati. Ya samu masallacin suna Masjid Sheikh Ismail Idris Jos. To an buɗe wannan masallaci. Sannan akwai na juma'a wanda yake wani bawan Allah Malam Abdullahi mai fatan kada shine ya gina masallaci na juma'a da kuma azuzuwa guda biyu da ofisoshi da magewayi da sauransu. Alhamdulillahi muka bi ta masarauta kuma an samu an buɗe juma'a wurin. Yanzu wannan juma'a an yi ta biyu, idan wata ta zo za a yi juma'a ta uku kenan. Wannan daga cikin nasarorin da aka samu a taƙaice. Akramakumullah, Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah, muna cikin sauraron shugaban majalisar malamai na jihar Niger da ainihin tawagarsa, sai ga ainihin waɗansu jama'an namu daga ainihin wato jihar Borno, wato ƙaramar hukumar Biu. Alhamdulillah. Za a gabatar da su. Saboda haka, akramakumullahu ya ce ainihin wato ku zo domin ya kasance ainihin ku yi bayani, idan ya kasance kuka yi sai a haɗa bayanan.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Summa salatu wa salatu ala ashrafil mursalin. Sayyidina wa Muhammad, Sayyidina Nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa fuskokinmu a nan domin gabatar da wannan aiki wanda muka saba yi, shine kawo ziyara bayan watan Ramadan. Alhamdulillah, daga Biu muka taho ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malamai na wannan ƙaramin hukuma, Sheikh Ustaz Imam Suleiman Adam, wanda yake wakili ne na wannan ƙungiyarmu mai albarka, ya gabatar da tafsiri a garin Wuyo, wato Bayo Local Government, Borno State a bana. Allah ya taimake mu. Sannan kuma a cikin wannan tawaga akwai wato director na agaji na jihar Borno, Wanda ya kasance yana cikin Biu, shi ma ya rako mu a cikin wannan ziyara, shi ma yana nan, Malam Adamu Maidugu. Sannan kuma a cikin wannan tawaga har yanzu akwai Assistant Director na jihar Borno, wanda yake kuma shugaban kwamitin tafsir na ƙaramar hukumar Biu, Alhaji Suleiman Sadiq, shi yana cikin wannan tawaga. A cikin wannan tawaga har yanzu, akramakumullah, akwai shugaban gudanarwa, Ustaz Tanimu Muhammad Maidugu, shi ma yana tare da mu. Akramakumullah, wannan bawan Allah a cikin irin wazuzzuka da muke gabatarwa na haɗin gwiwa da kuma gayyata na walima, a nan mutane suka tsinto shi suka nemi a buɗe reshe a can Gaidam, Bayo Local Government. Kuma yanzu ya yi shekara 2 yana gabatar da tafsiri a gun, kuma an samu tasiri sosai. Allah mana taimako. Yana yi da yare, insha Allah. Allah mana taimako. Sannan kuma har yanzu a cikin wannan tawaga akwai wato 'yan subcommittee waɗannan da suka ga akan cewa mu da muke mun gaji, mun tsufa, so su zo su tallafa mana. Akwai shugabansu wanda muke tare da su a nan, Malam Muhammad Muhammad Inuwa, yana tare da mu a cikin wannan tawaga. Akwai ɗaya kuma daga cikin matashin da ya zo da mu, akwai Malam Muhammad Dauda, shi ma yana cikin wannan tawaga. Akwai kuma daga cikin tawagan har yanzu wanda ya jawo mu, a ɗaya daga cikin agajinmu kuma detachment leader, Malam Abdullahi Musa, yana cikin wannan tawaga. Akramakumullah, ni na'am, akwai divisional leader na wannan ƙaramar hukumar Biu, Malam Umar Kacalla, afuwan, na ɗan shafa a wata shi. Allah ya saka da alheri. Masha Allah, ni kuma mai gabatarwa Muhammad Muhammad Mirga, ni ne ainihin general secretary na ƙaramar hukumar Biu, kuma sakataren kwamitin tafsir. Allah mana taimako. Akramakumullah, dab da muke zuwa mun samu shi shugaban majalisar malamai na Niger State, Malam Sumaya Abubakar, ya gabatar da wa'azi, yana gabatar da jawabinsa a nan. Kuma shekarar da ya wuce, in zaka tuna malam, mun haɗu a nan. Wato dukkan mu kenan mun yi gyara akan yadda muka zo shekarar da ya wuce. Shekarar da ya wuce gaskiya mun yi leti, amma bana Allah ya taimake mu, mu dukkan mu mun yi gyara akan zuwa din. Allah kara mana taimako. Insha Allah malam, kamar yadda al'amari yake, za mu buƙaci shi shugaban wannan kwamiti mai albarka ta tafsir na mutane bakwai na ainihin ƙaramar hukumar Biu ya gabatar da jawabinsa, sannan kuma insha Allah shi shugaban majalisar malamai sai biyo baya. Allah bai da taimako malam. To, masha Allah. To, akramakum.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, muna yi wa Allah godiya mai komi mai kowa wanda ya rayar da mu ya kawo mu wannan lokaci, kuma ya ba mu wannan zarafi na kawo wannan ziyara ta ban girma da taya murna da kuma fatan alkhairi ga jagoranmu, babanmu, shugabanmu, a Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa na wannan ƙungiya mai albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kan mu'assasin wannan ƙungiya, a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, tare da malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Malam kuma da yake mana wannan jagora, muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara masa daraja, ya ƙara masa albarka, ya ƙara masa lafiya da imani, ya tsawaita mana rayuwarsa, ya ɗora shi akan daidai, ya zama maga'isa gare shi. Akramakallah, da farko dai zan fara da ainihin ƙaramar hukumar tawa, duk da dai a wannan karo ne Allah ya ƙaddari in zama wato jagora ko kuma shugaba na wannan ƙaramar hukuma, duk da na ɗauki kaman kusan shekaru 30 ina sakataren malamai na wannan ƙaramar hukumar. To amma bara Allah ya ƙaddara bayan zuwanmu a irin wannan gaisuwa da muka koma gida, Allah ya ƙaddari kuma aka yi min shugaban wannan ƙaramar hukuma ɗin. To alhamdulillah, a bana, akramakallah, an tura mana maluma masu wa'azi, masu tafsiri na ƙasa, wato a wuri uku a cikin garin Biu,
Da ainihin garin Miringa da kuma garin Bera, wanda waɗannan maluma, alhamdulillah, malam, an yi dace, wato sun gabatar da tafsirai masu tasiri, wanda gaskiya sai dai mu yi fatan Allah ya saka musu da alkhairi. Ku kuma da kuka yi mana wannan aiki, kuka tura mana su, muna ƙara godiya da yabo, muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya saka da alkhairi. Babu shakka sun yi karatuttuka da dama, sun ba da darussa masu tasiri ƙwarai a ɓangaren karatu na maza da kuma na mata. An yi wannan aiki, dukkansu sun buɗe karatunsu ranar 2 ga wata ne, kuma suka rufe ranar 25 ga wata. To duk da dai ni ma ba na nan, don ni ma an tura ni, kun tura ni wannan aiki, an zira ni cikin ƙananan almajirai waɗanda ni an kai ni garin Wuyo a ƙaramar hukumar Bayo. To amma 'yan uwa abokanan aiki irin su shi shugaban gudanarwa da sauran mataimaka da kwamitin tafsiri sun karɓi bakuncin waɗannan maluma, kuma an yi ayyuka da su, an yi ziyarce-ziyarce, musamman a ainihin shi mai martaba Sarkin Biu, an ziyarce shi kamar yadda ya saba, ya karɓi bakuncin waɗannan bayin Allah hannu biyu da fata na alkhairi. To wannan dangane da abin da ya shafi gida, muna fata Allah ya ƙara albarka. To ni ma inda aka tura ni a garin Wuyo, dama bara a can na yi, kuma bana ma aka maimaita. To mun gabatar da tafsiri ranar 2 ga wata muka buɗe, muka kuma rufe ranar 25 da 26 ga wata. Muna yin karatu da daddare, akramakallah, ƙarfe 9:30 muke buɗewa karatun maza, mu kuma 8:30 mu rufe ƙarfe 9:30. Sannan muna karatun mata, shi ma ƙarfe 9:30 muke farawa da safe, sannan kuma muna tashi ƙarfe 10:30, duka awa ɗaya ɗaya. Alhamdulillah, wato ana samun halarta, mata suna halarta, sannan manyan jagorori na gari da waɗanda na shugabanninmu na ƙungiya da kuma shugabanni na gari duk suna halarta. Tare da su aka buɗe, tare da su aka rufe. To babban saƙo da nake da shi shine shi mai girma shugaban ƙaramar hukuma na Bayo, wanda shi ma a wannan zubin ne Allah ya ƙaddari ya zama shugaban ƙaramar hukuma. To mun ziyarce shi da ni da wanda aka tura daga nan a garin Biryal, Malam Abdulrahman Abdulkarim, mutumin Bauchi. To muka kai masa ziyara, da kuma shi Malam Tanimu Muhammad, wanda shi ya yi tafsiri a garin Gaidam, amma daga jiha aka tura shi, shugabanmu na gudanarwa kenan na ƙaramar hukuma. Babu shakka an yi bayanai da karantaswa gwargwadon hali, irin dai yadda muke ji kuke yi da yadda kuke ɗora mu a kai. Kuma mai girma shugaban ƙaramar hukuma ya yi matuƙar farin ciki ƙwarai da irin saƙonnin da aka isar masa, sannan kuma musamman da irin karramawa wato da aka yi wa wannan ƙaramar hukuma. Malam shugaban ƙaramar hukuma ya ce yana murna, ya ji daɗi da irin wannan aiki da ake da tunawa da su, aka sa ƙaramar hukumarsa a cikin wannan tsari. Gaskiya babban abin farin ciki ne, kuma suna murna da haka a kowace shekara. Kada a manta da su, in ma da halin a ƙara faɗaɗawa, to su suna maraba da haka. Malam ya halarci karatuttukanmu, musamman na garin Biryal, yana zuwa ya zauna a yi karatu tare da shi, kuma wani lokaci har a tashi. To mu ma a garin Wuyo, da yake tsakanin ya kai kamar kilomita 18 tsakanin Wuyo da ainihin Biryal, to mu ma ya halarci karatunmu kamar sau biyu. Sannan kuma a wajen rufewa, wani abin mamaki, wato a wancan ɓangare suna yin tafsiri a garin Biryal. Mu an rufe ranar 25 ga wata, Malam Abdulrahman ya rufe. Mu kuma za mu rufe a Wuyo ran 26 ga wata, su ma za su rufe 26 ga wata, kuma an gayyace shi. Amma alhamdulillah, akramakallah, wato sai ya kambama, ya girmama, ya karrama namu ɓangaren. Wato ya halarci wajenmu kuma a kan lokaci aka buɗe da shi, aka yi karatu da shi, aka kuma tashi. Gaskiya ya nuna mana jin daɗinsa ƙwarai da gaske da wannan aiki da aka gabatar. Sannan kuma akramakallah, har yanzu abun bai tsaya a nan ba. Ranar 3 ga watan Shawwal, ran 2 ga watan Shawwal, sai gashi a garin Biu Ya ziyarci mai martaba sarki, ya masa gaisuwar sallah. Ni ma sai aka buga min waya, wai ni ma zai zo wajena. Akramakallah, za ka zo, ciyaman zai zo? Eh, ce to. Haka dai muka tashi muka sanar da 'yan uwa. Alhamdulillah, duka muka haɗu a masallaci muka karɓi bakuncinsa. Ya zo ya ce ya zo ne ya ziyarce mu, ya ga yadda Allah ya dawo da mu gida lafiya, da ni da shi wannan ɗan uwa nawa, don duka a ƙaramar hukumarsa muka yi. Sannan akramakallah, shi Malam Tanimu, wannan tafsiri da ya yi na shekara 2 a garin Gaidam, to ya yi tasiri ƙwarai, domin gari ne wanda dama babu ma mutanenmu, bai wuce mutum biyu ne a can kawai suke suna ɗan sha'awar. To Allah ya sa suna da alaƙa da sakatare ko kuma shugaban gudanarwa na ƙaramar hukumar Bayo. To sai suka yi ittifaƙi akan ya kamata a samu wanda zai je ya yi tafsiri a can. To sai aka tura daga jiha. To malam ya je, karatun da ya yi bara da tafsirin da ya yi bana, to ya haifar da alkhairi matuƙa. Na farko dai lawanin garin to ya fahimce mu yadda ya kamata. Sannan babban limamin garin, a jiya muna tahowa masa rahoton da muke samu shine hatta abin da ya shafi addu'a da ake yi bayan sallah, in an yi sallah ta farilla a juya a yi addu'a. To dama tun kafin malam a wannan karon ya bar can ma ya ce to yana sanar da su fa ba wai sai malam ya tafi ba, ko kuma ba wai sai malam yana nan ne za a ci gaba da aiwatar da wannan tsari na karantarwa da aka yi da ilimi ba. To har bayan baya nan kowa ya sani, kuma shine abin da ake yi har zuwa yau. Wannan an ƙara jaddada mana wannan a jiya muna tahowa. Sannan kuma suna ƙara, yanzu haka akwai takarda da suka rubuta ta musamman, suna neman har yanzu baɗi ma in Allah ya kai mu a sake tabbatar da shi ya je don wannan. Kuma malam ya yi karatu bayan tafsiri, yana karantar da Ashmawi, abin ainihin littafin Ahlari, yana duk kuma ƙauyuka da suke gefen wurin ya ziyarce su. Kuma ko ina aka je, akwai inda in aka je ma sai ya ɗauki littafin ƙawa'idi da shi yake karantar da su. In aka auna yanda suke, to sai a karantar da su da abin da yake hannunsu. Kuma abin sai ya zama yana tasiri sosai. Wannan bawan Allah muna addu'a Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya saka masa da alkhairi. Malam, mu ma muna ƙara godiya da irin karrama da aka yi mana. Mai martaba sarki ya ce mu isar da saƙon gaisuwa, domin a ranar shekaran jiya muka je muka ziyarce shi, muka yi mishi gaisuwar sallah, kuma muka ƙara jaddada masa cewar babu shakka kana murna, kana farin ciki da irin alaƙar da ya gada wadda take tsakaninku da kakansa da kuma mahaifin shi. Wannan alaƙa yanda ya riƙe ta, to kana fatan alkhairi, kana ƙara yi masa addu'a. To shi ma ya ce a isar da saƙon gaisuwa da addu'a ta alkhairi da fatan Allah ya ƙara albarka, Allah ya muku jagora. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shugaban kwamitin tafsiri. Shugaban kwamitin tafsiri. Shugaban kwamitin tafsiri a taƙaice, ina yake? Yawa, za ka yi shi a taƙaice.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Alhamdulillah, muna gode wa Allah maɗaukakin sarki wanda a cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya haɗa fuskokinmu masu albarka a gaban wannan shugaba namu, a farin cikin ganin idonmu a koda wani lokaci. To muna addu'a Ubangiji Allah taimake mu baki ɗaya. Muna amfani da wannan dama da muka samu muna addu'a ga ainihin jagororinmu, musamman wanda suka assasa mana wannan aiki na alkhairi, waton a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya tare da babban malaminsa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Muna musu addu'a ta alheri da sauran maluma da suka gabata na sunna, Allah gafarta musu. Wannan jagora namu babu abin da za mu ce masa sai dai mu ta addu'a kawai. Abin da za mu iya mu yi kenan wajen sakanka masa wajen jagoranci da yake mana wajen gabatar da ayyuka na alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara taimako baki ɗaya. Alhamdulillah, karamakallahu, wannan kwamiti na tafsiri na Biu, ko kuma in ce jihar Borno, kamar yadda muka yi bayani bara, jihar Borno Allah ya jarabe mu ta wannan iftila'i da aka samu, sai ya zamana kusan sun raba mu biyu. Yanzu mu muna so mu haɗu da shugabanninmu na jiha, Daga nan Biu, Biu ɗin nan dama ita ce tsohuwar local government ɗin, ita ta haifar da Kwaya, Bayo, Shani, Hawul. Yawwa, to wannan Biu ita ta haifar da su. Da Shani, na ce Shani ko? Yawwa, to ita ta haifar da su. To wannan local government biyar ɗin, saboda wannan da yake tsakaninmu ta Dambuwa ɗin nan aka samu wannan matsalar, wanda yanzu mu muna so mu tafi mu haɗu da jiha, sai mun ɗauko kanmu mun dawo Gombe, mu kewaya ta Potiskum, sannan mu je cikin garin Borno. To don haka yanzu kaga in duk wani abu ma da za a yi aka ce kuma ta nan ne, to sai dai mutanen Maiduguri su taso, mu mu taso mu zo mu haɗu a Bauchi kafin mu zo nan mu zo nan. To ba wani abu ne, ɗan tsakanin namu kaga an sa tsabuna na wannan ibtila'in da ke faruwa. To shi yasa kaga kullum in muka gabatar da irin wannan aikin, kaga kai tsaye sai kaga mun iso. To wannan kwamiti kuma da Allah ya kaddare mu da riƙonsa a wannan ƙaramar hukuma ta Biu, to kullum daga cikin aikin da muke gabatarwa, to ko mun karkare aiki mun zo ƙarshen sa, to a cikin burin da muke da shi gaskiya sai muke gani in ba mu zo mun gabatar da aikin ba, kamar mun rage babban wani aiki ne na aikinmu ɗin. To shi yasa kowane shekara a cikin ikon Allah, in dai ba wani abu da aka samu ba tun da muka aka ɗaura ma kan wannan aikin, to muna gabatar da wannan aiki in mun gama kowane shekara. Sai ɗan kwanakin baya da aka samu ɗan hargitsin da tafsirin ma ya so ya gagara. To akarmakallahu, a wannan kwamiti kamar yadda aka yi bayani, an samu an gabatar da tafsiri cikin nasara da wanda kafin mu gabatar, kamar yadda ake ba mu a tsare, mun gabatar wa shugabanni, kamar yadda shi shugaban malamai ya bayani, shi sarki. Daman kafin mu gama tafsiri sai mun je mun gabatar musu, kuma mun gayyace su, kuma suna zuwa. Shi sarki, area commander, DPO da kuma chairman na local government, gaskiya muna samun cikakken haɗin kai a gurinsu. Don haka gaskiya wannan kwamiti Allah ya sanya albarka a cikin aiki da muke gudanarwa. A cikin kamar yadda na yi bayani cewa mu ga wajen gabatar da rahoto, wannan kwamitin ita ta ɗauki ɗawainiyar wannan aiki na gayyaton shi shugaban majalisar malamai ɗin da shugaban gudanarwa da sauran shugabanninmu, muka samu gabatar da wannan aiki. Kuma aiki dai na abin da aka gabatar a cikin tafsiri ɗin mun rubuta shi. Don haka ga rahotonsa a rubuce, insha Allahu zan takaita nan gurin. Muna fata Allah ƙara ma albarka malam, Allah ƙara ma jagoranci. Assalamu alaikum.
Masha Allah. Alhamdulillah. Shukran. To alhamdulillah. Yawa. Malam, za ku gaisa da Masha Allah. Alhamdulillah. To alhamdulillah. Wannan tasha ta ainihin Al-Irshad TV ita take ɗauke da waɗannan ainihin shirye-shirye da ya kasance ake a wannan wato babban farfajiya na gidan babanmu kuma ainihin shugabanmu Ashik Sani Yahaya Jingir. Saboda haka yanzu ya saurari waɗannan jawabai, yanzu shine za mu mayar masa da ainihin abin magana. A karmakumullahu, Allah ya ba da gamsasshen nasara.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum ya jama'atal muslimin. To gaskiya wannan wayar gari ta ranar 7 ga wata na 10, watan Shawwal, a wannan shekarar da hijiran manzo alaihi salatu wassalam ta kawo shekara ta 1400 da shekaru 47, mun ga alheri ganin idonmu, mun ji alherai jin kunnenmu, mun ga farin ciki ganin idonmu, saboda da ganinmu kawai labarin zuciya a tambayi fuska. Za ka ga mu duk gaba ɗayanmu cikin hayyacinmu da walwala da farin ciki ga abin da yake faranta wa musulmi mai imani rai, shine bunƙasar ilimi na shari'ar musulunci wanda yake ƙunshe cikin littafin Allah, zancen Allah, Alƙur'anul Karim, allazi la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, tanzilu min hakimin hamid. Jama'a, an samu Amsoshi ingantattu, nagartattu game da lafiya da zaman lafiya da bunƙasar ilimi a wannan ƙasa mai albarka, Najeriya. Saɓanin wato ƙaryace-ƙaryace da zance na bogi a fagen labari wanda Turawan mulkin mallaka da Yahudawa da yaransu da suke cikin ƙasashen Musulmi suke yaɗa wa duniya don sharri da mugunta da mugun fata, wanda muke roƙon Allah ya kare mu, su kuma Allah ya buɗe ƙofa su tuba. In ya san ba su da rabon tuba, masifunsu Allah ya antaya masifar a kansu. Jama'a, ku duba jihar Niger, ƙananan hukumomi, ga shugabansu, ga bayanansu, ga malaman da aka tura a jihar Niger da wanda cibiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna ta ƙasa, sananniyar ƙungiyar wa'azin Musulunci tsantsa, wadda Allah ya nufi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya da kafawa da gabatar da ita a wannan babban birni na jihar Plateau, Jos, Nigeria, daga ranar kafawan zuwa bana shekaru 49, a rabin ƙarni saura shekara ɗaya. To in Allah ya taimaki bawa, to ba wanda ya sai mai da shi baya. Kuma da ƙarya da yarfe zai hana gaskiya ci gaba da bunƙasa, da yanzu an manta ma da sunan Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna. Dan ɗaya da ɗaya a ƙasar nan, in ka cire lokacin su Shehu Usman bin Fodi, ba wanda sanadin wa'azi da Alƙur'ani da hadisi da karantar da fiƙihun Musulunci kafirai, fasikai, nau'i nau'i na mushrikai, yaran Yahudu da Nasara suka yi ca ganin ba za ma a kafa ƙungiyar ba, ko ba za a yi wa'azi ba. Mun sha sanin lokacin da 'yar unguwa ƙarama Malam Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya zai jagorance mu, yana karantar da mu wa'azi na tauhidi da rayar da sunna, sai a samu wani bagidajen kurtun 'yan sanda ko wani mai anguwar da ba mutane da yawa ya ce ya ji ya gani, ba za a yi wa'azin ba. Sai Malam ya ce ku koma, wata rana in Allah da sai sun neme mu. To, ittaqi firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillahi. Nabi ya nuna ku ji tsoron hangen nesan mai imani. In ya faɗi magana, maganar gaskiya ce, ba bokanci, ba duba, ba camfi, ba wani abu na waibuwa. Amma mai imani in ya hango abu ya gaya wa duniya da sauran masu imani, to ko mutum ya yi gaddama, sai a dawo ta mai bakan damiya, ku bar kula mai yin gaddama, rashin gani nasa sai rai ya gaza. To ko rai ya gaza ma wasunsa za su gani. To kaga da Malam ya ce ku yi haƙuri, wata ran sai an neme mu. Don malaman nan sai da suka ɗauko mana sarakuna masu daraja ta ɗaya, hakimai, dagatai, masu unguwanni da sauran gaɓoɓi na gwamnati, na siyasa, na tsaro, na jagororin al'umma, attajirai, manyan manoma, manyan makiyaya, suna ta aikowa da cewa wannan malami da ka mana tafsiri daga cibiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ko karantar da mu Alƙur'ani, jama'a, li kulli maqamin maqal wa li kulli zamanin rijal.
Akwai malamanmu da wani in ya je guri ya ga da saura, sai buɗe ƙawa'idi ya ce, "To ku zo ku taru, ga yadda ake tsarki, ga yadda ake alwala, ga yadda ake kaza." Wata rana kuma sai ka zo ka tarar wanda ake gaya wannan su ne ma masu tafsiri. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wannan wajen Allah ba abu ne wanda yake mai gagara ba, dan shine Allahu khaliqu kulli shay'in fa'alun lima yurid. Allah mahaliccin kowa da komai, mai aikatawar abin da yake nufi, ba mai sa Allah, ba mai hana shi. To yanzu idan aka ce ko BBC ko CNN ko wace ce ta ce ai Najeriya ba a motsawa nan da can. To ga jihar Niger, dukkan ƙananan hukumomi ga su a Jos. Da dan labaransu ne, sai ka ce ba za a iya tafiya kilomita 2 a Niger ba. To yanzu kilomita nawa? Da sai ka ce jihar Filato, mun yi lokacin da in ka je Kano ko Borno sai a ce, ya ce za ni Jos, jihar Filato, sai a ce za ka Falasɗinu. To yanzu Falasɗinun ma, wato Malik Salman bin Abdulaziz ya jagoranci duniya, ya sanya na'ibahu Muhammad bin Salman ai kira a jagoranci ƙasashen musulmi da masu neman zaman lafiya a duniya, a ce mun ji mun gani, sai an baiwa Falasɗinu ƙasa. An yi ko ba yi ba? An yi nasara ko ba yi ba? To su masu labaran ƙarya, yanzu mu namu labaran ya mutum zai ce a'a, farfaganda ce. Ga shugabannin malaman an gani, ga mu masu karɓan sun an gani, ga rubutaccen bayanin, mai so ya zo ya karɓa mu bashi ya gani. Ina za a auna wannan da farfaganda? Saboda haka ƙasar Najeriya a duniyar yau, samun masu tsaro kamar mu da wahala. Sai dai masu ƙarya da farfaganda sun fi mu yawan jaridu, sun fi mu yawan talabijin, sun fi mu yawan rediyo. Sannan Bahaushe ce dokin mai baki ya fi gudu. To mu kuma sai mu daki ma wannan ɗin da cewa kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idnillahi wallahu ma'as sabirin. Yanzu ina tashan CNN da ita da Al-Irshad, wa ya girma wani? CNN ce? To director Al-Irshad da mu, Allah ya ƙara mana albarka. Mu riƙe gaskiya riƙa riƙo. Allah yana taimakon gaskiya, yana taimakon masu gaskiya. Allahumma ja'alna minhum. Allah baya barin nasu. Ku duba jawabin shugaban majalisar malaman jihar Niger a jihar, aikin da ya yi, mutum guda tak, sabila da karantuwa, ya gina katafaren gurin kasuwanci hawa bayan hawa. Ya ce na daɗe ina lura da makarantun Asas, Malja'ul Sunna, sai ina ta ƙoƙari da samun da Allah ya bani zan ba da gudunmawa. Insha Allahu sai na gina gurin zaman da gurin da za a samu shaguna da za a ciyar da ilimi. To, tarbiyyar ku ta yi kyau. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya saka mana da alheri. Kuma Allah ya sa mu ci nasara ta duniya da ta lahira. Manta ne da kiman ina zuwa. Lillah. Wato labarin gaskiya daban, na ƙarya daban. Yanzu ga shugaban majalisar malaman Naija da daktocin nan mataimakansa Da sakataren sama mai rubutun doctorate degree, da gashi kun ɗebo jama'ar mu, ga shugaba, a daɗe ana yi sai gaskiya. A sani na, shine shugaba na gudanarwa da ya fara baiwa Malam Yahuza Muhammad Bauchi moto kyauta. To, saboda haka kaga mutanen jihar Niger ɗin nan, duk da ina wakiltar Malam Sa'idu daga Katsina. To, amma dai ni ina ce muku kuna da ƙwazo. Yawwa, Allah ji kansa ya rahamshe shi. To, da Allah yanzu farfaganda ta shafa wannan labarin? Ɗaya. Na biyu, haɗin kan da Allah ya ba mu. Ku duba shugabanninmu daga ƙananan hukumomi a jihar Borno, inda Turawan mulkin mallaka kusa da nesa suka yi ta baƙin ciki da Borno saboda kyakkyawan tarihinta na karantar da Alƙur'ani da hadda Alƙur'ani. Mu nan da in za mu je Borno sai mun sa gaba gabar. To da mutum yana son ɗansa ya je ya haddato Ƙur'ani ya rubuta, in aka zo a ƙasa Hausa sai a ce, "Ai na tura shi gabar." To gabar ɗin Borno ce. Wasu waye suke faɗa? Hausawa. To me za mu samu a kalmar Hausawa da zai tabbatar da haka? Idan wani ya kawo musu abu bai yi ba, sun san mazaunin Borno da suka ce, "Na tura yaro gabar." So mai ƙiriniya in aka ladabtar da shi sai a ce, "Wa ya gaya maka Borno gabar take?" To ashe Barnan ake nufi da mun tura shi gabar. Haka ne ko ba haka ba? To wannan daula, Allah ya ƙara muku albarka. In an ce Borno, Yobe, kaza, ai duk dai Barnan ce. Ko ba haka ba? Lokacin da Turawan mulkin mallaka suka yi ta antaya kuɗi, suka shiga dajin Sambisa da sauran abu, suka aiko 'yan kwaɗayi masu manta tushen asalinsu. A ce Babarbare wanda kafin ka samu wanda ba musulmi ba a cikinsu, kai ɓaci rana ta kai ɓaci rana, Allah kiyaye. Wai wannan ne ɗansa kuma magaji magaji zai karɓi kuɗin Bature ya zo ya faɗa masallatan Borno da maƙwabta, wai sunansa Boko Haram. In ba ƙarya ba, in ba yaudara ba, wanda Baturen mulkin mallaka ya yi tasiri a jikinsa da Anambra da Borno, wanne ne boko ya yi tasiri a jikinsa? To idan aka ce Boko Haram, jama'a, da Borno da sauran jihohin Najeriya, ina ne karatun Alƙur'ani da haddasa da rubuta shi yake tashi ya suna? To sai aka ce wai za a je a kai hari Borno don a yaƙi boko. Abin ya yi kama? Me yasa ba a kai yaƙin bokon Anambra ba, wanda su in ban da bokon ma ba su san komai ba? Me yasa ba a kai Imo ba, wanda su in ban da bokon ma ba su san komai ba? To kaga maganar su Turawa, Yahudu, ƙarya ce tantagarya in ka ware musulmin da suke cikinsu. To kun ga da suka zo suka kawo abin, ya zo ya hargitsa bakin zare. Mu a Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Sai muka ce to karo-karan wa'azi da taimakakeniya mun ɗauke wa Yobe da Borno, kuna fama da rigingimu. In an zo gudunmawar ku, ku huta, sai abin ya lafa, muna nan muna addu'a. Haka ne? Amma wallahi in an zo ba da labarin wanda suka ba da gudunmawa, sai an kawo sunan Yoban, sai an kawo Borno, ko ba a yi? To, Bahaushe ya ce, ɗan budurwar akuya ko bai gashin ko ina ba zai yi na katara. An yi, an yi a lalata gurin, Allah bai yadda ba. Yanzu duk da katutun 'yan Boko Haram da Turawa suke yayatawa, nan gurin akwai jihar Yoben da Bornon a nan haɗuwarmu ko babu? Malam tashi daga Borno, zo nan. Shugaban Niger, mataimakansa biyu. Yawa, ina na Bornon kuma? Ga malam, ku zo ku tsaya. A zauna masu ɗauka. Kowa ku ɗauke shi da shigarsa da fuskarsa da tsarinsa, mu aika duniya labari. Ina kuka ga yamutsewa da rama? Ina kuka ga razana? A nan da muke yi a ina ne? Jos, babban birnin jihar Filato, cibiyar gudanarwa ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa har ƙasa da ƙasa. Duk daga wannan guraren suka zo. Wannan ya nuna tsaro ko rashin tsaro? To ku koma da sunan Allah ku zauna, Allah ƙara mana albarka. To jama'a, a ba da wannan saƙon ya ɗauro ko bai ɗauro ba? To kun ga lalacewa ba ta da kyau. Satin can da ya wuce, wani ɗan interfaith wanda yake fesa kalmomin ridda, wai kar musulmi mu ce Muslim Muslim, kuma daga Sokoto. Su wai a daina ce musu Muslim Muslim, su ba za su zaɓi Tinubu Tinubu ba. Yanzu wannan wani irin kasge ne wannan mutum? Jama'a, daga lokacin da na fara ce Muslim Muslim ɗin nan, bayan Kiristoci sun durƙusa suka ce Kirishan Kirishan, ya kamata mu samu muryoyi daga Sokoto da Jos da Kano su nuna matsayarmu na musulmi ko bai wajaba ba. To wai kaji daga Sokoto ne ɗan interfaith yake zagin mu wai mun ce Muslim Muslim. To kai Kirishan Kirishan, ka je kai harkar gabanka. Mu Muslim Muslim, wato kira muke wa wanda ba musulmin ba, hadda masu baku kuɗi, da hujja daga Alƙur'ani da Allah ya ce da manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, "Qul ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhizu ba'duna ba'dan arbaban min dunillahi fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun." Ya za ka yi da wannan ayar ta Ƙur'ani? Zagin Muslim Muslim, wanda ma yake jajjaba sallah da ya ce musulmi ne, wannan zagin Muslim Muslim ya riddar da shi. Ko wani zai zagi Muslim Muslim ya kwana cikin musulunci? Me addininmu? Kuma Allah sai da ya nuna mana ƙarshen wata aya, ya nuna tsawon rayuwar duka dambarwar da za a yi a duniya, Maɗaukakin sarki ya ce da al'ummar musulmi, al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya za ka yi da wannan gurin? Jama'a, kada ruwa ya ci mutum a wankin kalwa. 'Yan wayannan kuɗaɗen da suka ba su, me yasa ba za ku tuna tarihi na kurkusa ba ma? Mutumin da ya zo yana ce maka ko shi dokta ne ko farofesa ne, ya yi shigar musulunci, ya bi gidajen gwamnati, ya ce a rufe masallatan Juma'a, ya ce a rufe masallatan kamsu salawat, ya ce suna goyon bayan kada a yi umra, kada a yi haji dan corona. Wannan ya shiga tarihinsu ko bai shiga ba? Wannan sufa ce ta musulmin kirki ko ɗan interfaith? To interfaith Islam ne? Da haka ko a lallaba shi. Da ya tashi zagin a ɓoye, a kutu, a bayyane ya yi? Mai ɗanyen wato wanda tsautsayi ya faɗa mara, in bai karatu ba sai ya ga kaman gaskiya yake faɗa. Ya nuna musu abin da ya yi. To da farko tukun kankace a nuna maka abin da Tinubu ya yi. To ni da na yi jagorancin Muslim Muslim, ban faɗa a ɓoye ba. Na ce Muslim Muslim, Wazirin Adamawa Atiku, na kiranka zuwa Muslim Muslim. Ko a nan akwai wanda ya ji? Na ce Bola Ahmad Tinubu, kai ma da kake takarar neman makami na shugaban ƙasa, a matsayinka na musulmi ina kiranka zuwa ga Muslim Muslim. Akwai wanda ya ji? Na ce Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, a matsayinka na musulmi ina kiranka mu haɗa kai mu zo addinin Allah, inna dina inda Allahil Islam, mu yi Muslim Muslim. Ko kun tuna na taba gaya musu? Na ce wato ɗan takarar shugaban ƙasa Almustapha, ina maka talla mu haɗa kai a addinin Allah, ku taho zuwa Muslim Muslim. An yi haka? Daga ran da na faɗa zuwa yau an yi mako nawa? To kafin satin can da ya wuce ka zage mu akan Muslim Muslim, ni na faɗi abin shekara da shekaru. To amma mun daɗa gane ka. Daren da kafirai suka ce Kirishan Kirishan, akwai wanda ya ji rana ɗaya ya soke su? To can kake ko? To Allah ya kare mu daga sharrin mai zagin Muslim Muslim. Kuma ya jama'a, yanzu ne ma muka ƙara cewa mun ji mun gani da ikon Allah. Ƙuri'armu a tutar musulunci za ta tafi. Ko kuma shugabannin siyasa da Allah ya rufa mana asiri mu da ku kuka ci a tutar Muslim Muslim. Zan tuna muku kuma tarihi. Jama'a, Ahmad Bola Tinubu ya ci a Lagos? Yawa, shugaban siyasarsu ya ci a Nasarawa? Ahmad Bola Tinubu bai da kuɗi ne? Shi shugaban siyasar tasu bai da kuɗi? Da aka buga shi Alhaji Rabiu Musa Kwankwaso ya ci shugabancin ƙasar ne? Shi ma Muslim Muslim ɗin ya yi? Sauran sun ci? Muslim Muslim ɗin suka yi? To mu da muka ce muna ta yi, mun kira ku duka, wanda ya tsaya shugaban ya nemo ƙaninsa musulmi. Tsarin da aka ɗora mu a nan, an ce zaɓe sai waɗanda suka fi yawa.
Na ce jama'a, mu musulmi wannan ta kwana gidan sauƙi. Allah ya ce da mumine musulmi, fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Ku aure abin da ya muku daɗi minan nisa'i na daga matan aure. Musulmi mumini ɗan gata, fara aurenka, masna aure biyu, wa thulatha aure uku, ci gaba, wa ruba gaba dai gaba dai gora aure huɗu. To ka zo iyaka. Ina yi bari na bari shine addinin musulunci, wanda ya ce inin Allah, wanda ya ce bari ɗin Allah, wanda ya mana fasarar manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda zai magana kuma kafin ya yi sai ya yi ta a zuci. To idan gabanka na ɗan faɗuwa, ka san halinka, ka san musulunci dole sai da adalci. Kana ganin in kai biyu gargajiya za ta sa ka raɗa wa suna ɗaya bora ɗaya mowa. Kaga a nan adalci ne ko rashin adalci? Sai Allah ya ce fa in khiftum alla ta'dilu fa wahidatan aw ma malakat aymanukum. In ka ji tsoron ba za ka iya adalci ga biyun ko ukun ko hudun ba, to dawo inda ta yi siriri, aure ɗaya nan ma kuma ka yi adalci. Akwai wannan Alƙur'ani. To sannan sai manzo Allah na Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya mana hadisi ya ce tanakahu tanasalu fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyamati. Al'ummar musulmi, ku yi auratayya, ku yi ta hayayyafa, don tabbas ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zan yi tutiya da yawanku yawmal qiyamati, ranar tashi alƙiyama. Jama'a, mu musulmi 'yan dangi ne ko 'yan gudun haihuwa ne? To sai kuma ka ce ga demokradiyya, za a yi ƙuri'a, majority carry the vote. Na ce takon gidan sauƙi. Na kira mu na ce mu haɗu mu musulmin, na yi wa wa'annan duka talla. Sai Ahmad Bola Tinubu ya ce ni zan yi. Muna iya ce to me ya mana? Ya mana wani abu a nan ko bai yi ba? Da ya ƙi kamar sauran su suka ce Christian Christian, aka rasa wanda zai ce Muslim Muslim ɗin, da sun ɗauki dami a kale. Haka ne? To da ya fito ɗin ya ɗauko ƙaninsan yana Bayarabe musulmi, ya ɗauko Babarbare musulmi, dukkan musulmi muka ce addininmu ba ruwansa da ƙabilanci, Islam ɗin ne manufanmu. Muka jefa ƙuri'ar, Allah ya ba mu gwamnati a Muslim Muslim. Ko a Tinubu Tinubu ne, ko a Atiku Atiku ne, ko Alhaji Rabi'u Musa Kwankwaso Alhaji Rabi'u Musa Kwankwaso ne, ko El Rufai El Rufai ne, El mene ne, El Mustapha El Mustapha. Da haka muka ci da me? To mu a duniya, Ubangiji ka raya mu muna musulmi masu imani. Allah kai mana ƙarfin arzikin cikawa muna musulmi masu imani. Allah kamar yadda kaburan mu dausayi daga dausayin aljanna. Ranar tashi alkiyama Allah ka tashe mu muna musulmi masu imani, ka nufa a ba mu shaidar shiga aljanna a hannayenmu na dama. Allah ka shigar da mu aljanna ka tafi da rahamarka, mu da iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi baki ɗaya. Mun yi farin ciki da wannan abubuwa da malama kuka yi na karantar da gaskiya, karantar da lafiya, karantar da zaman lafiya a tsarin mumbarin musulunci, wanda wannan ƙungiya Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna muka ce mun ji mun gani, alkitabu wa sunna. Kuka je kuka yi wannan aiki, sai gashi da musulmin da wanda ba musulmin ba ganin daraja da adalcin musulunci. Yau kun zo mana da fatan alheri da neman a ƙara aika masu tafsiri birane da ƙauyuka, saƙo da lungu, da gayyatar mutane mazauna gurin, musulmi da wanda ba musulmi ba. To mun ansa da sunan Allah da ikon Allah, addini ya bunƙasa, zai mamaye duniya duka.
Kuma wallahi gaskiya ita take nasara. Mun kai ruwa rana da Shi'a, muna ce musulmi daban, kafiri daban. Suka riƙa shiga tare da Kiristoci, suna cin abincin Kirsimeti tare, suna ce ‘yan uwansu ne. An yi ko ba a yi ba? To me yake faruwa yanzu kuma? Tun ba a je 'yan kafeɗe ba, sai ga hanji a waje. To Iraniyawa, Allah ya ba ku nasara akan Amurkawa, akan Trump. Wa'annan Iraniyawan ahalin sunnan cikin Iran, Shi'an cikin Iran, Allah ya buɗe muku ƙofa ku dawo Islam. Mutanen Amerika, Allah ya raba ku da sharrin Trump. Ya jefa wa ƙasar ku damuwa, ya gayyaci yunwa, ya gayyaci tonan silili, an gane baya da ƙarfi. Wanda ake ce mar world power, ba a sati 3 ana yaƙi ba, yana ce a tsaya, a tsaya, a tsaya. World power, wani irin world power ne wannan? Ya zo nan yana ƙarya, wai ya jeho mana missile zuwa Najeriya. Na ce ƙarya yake yi. Wa'yansu har da wane da wane, ya za ka faɗi haka? Na ce don gaskiya ce. To har yau maganar missile ɗin sun iya karewa? Kai, wani irin missile ne faɗa gonar tafannuwa? Masu iya magana Hausa suka ce wai wani babban tsuntsu jahilma ya taho fakakakakaka, ana duba, ana ce gano babban tsuntsu zai sauka. Kai, a ina zai sauka? Wani dutse? Sai ya sauka a kan rama. To harbin da Trump ya yi kenan. Allah ya rushe shi. Ya daɗe yana mana sharri a addininmu na Musulunci. Tun da ya gan mu ana ɗawafi a Maka, ya ce sai an tsayar. Allah ya rushe ka. Allah ya ɗaga Musulunci. Da ta tasu ce, da babu umura, da babu haji. Amma da Allah ya yarda fa, masu umuran mu har sun je har sun dawo lafiya. Kuma mun yi addu'a, sun yi addu'a. Addu'a saiful muslimi. Saboda haka na ji daɗin zuwanku, na ɗau lokaci, na kuma san nisan ku. To duk da na sani dai Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. To yanda kuka zo lafiya, Allah ya mai da ku gida lafiya. Allahumma munzilal kitabi wa mujriyas sahabi wa hazimal ahzabi, ahzimil kafarata wal mulhidina, waj'al tadbirahum tadmiran alaihim, kullama awqadu naran lil harbi atfa'aha Allahu, wa yamkuruna wa yamkuru Allahu, wallahu khairul makirin. اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن الأعمال ما ترضى. اللهم هون عليهم سفرهم وعنهم بعد السفر. اللهم بلغهم إلى أهليهم سالمين آمنين غانمين. Allah da mu da su ka mana jin kai da rahama. Allah ka sa mu hira wannan alheri a gidan aljanna Firdaus da rahamar Ubangijinmu. Gashi da security da sarakuna da komai sun fitar da bayani cewa mai farin ciki, Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wanda da ranar da aka gabatar da ita zuwa yau rabin ƙarni saura shekara ɗaya, shekara 49, an fitar da bayani cewa mu ne ba mu da laifi na munafincin haɗa baki a rushe Najeriya. Security suka ce mu ne mutanen kirki, mu muka rubuta ko su? To albashirinmu, a banan nan sun kira ni nan, suka tara sojoji, suka rubuta takarda, suka ce kana kan gaba wajen zaman lafiya a Najeriya. Kun gani ko ba ku gani ba? To kaga mu Ahlus Sunna, Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, a tuhume mu da juyin mulki? To wace ƙasa ce take goyon bayan wani ya rushe ƙasar? Dome munafincin cuta wa Najeriya. Allah ka mayar da cutarsa kansa. Allah ka zauna da Najeriya lafiya.
Allah ka bunƙasa mana ƙarfin imani da musulunci da gaskiya da riƙon amana da tattalin arzikin halaliya. Allah ka nesanta mu daga tsubbu. Allah ka nesanta mu daga malaman tsubbu. Allah, duk wanda za a bashi kuɗi ya ce ya jefa wa ƙasarsa bala'i, Allah, komai ƙarancin rufin asiri, Allah kar ka masa. Muna son lafiya mu kam, muna son zaman lafiya mu kam, muna son bunƙasar ilimi mu kam. 'Yan siyasa daga ko'ina kuke a Najeriya, dambarwar siyasar ku kar ta sa ku manta da ƙasar ku. Da gwamnati da sauran 'yan takara tare da su, don girman Allah ina roƙonku ku yi adalci. Kar a cuci mutum don bambancin siyasa. Kar a cuci mutum don ba kai ne akan mulki ba ka ce a tada wuta a ƙasa. Wanda ya ƙulla sharri, sharrin ya ƙare a kansa. Wanda ya ƙulla alheri, Allah ka ƙara mana alherin. Duk abin da ya shafe mu na kusakuran ɗan adam, Allah ka yafe mana. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka kare mu daga sharrin murɗiya na zaɓe da cinye bashi da duk wata mugunta, Allah ka kare mu. Allah ka haɗa kan 'yan siyasanmu su sa tsoron Allah a gaba, su sa Najeriya a gaba. Allah ka sa Muslim Muslim mu yi nasarar duniya da nasarar lahira. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم.
Na mutanen Suleja ne na tafsirin Ramadan.
A wace jiha?
A jihar Niger.
Wacce kake jagoranta?
Wanda nake jagoranta.
Da sunan
Allah ya saka da alheri.
النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyaye, ya gafarta wa malumanmu. Allah muke roƙo, wanda ya kafa wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, a Sheikh Ismaila Idris ibn Zakariya, ya koma ga Allah, Allah ya ji kanshi. Allah ya ji kan malaminsa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da sauran magabata wanda suka yi sarar daji tun farkon farawa wannan musulunci ya ɗagu zuwa halin da muke ciki yanzu. Allah ya ji kansu ya rahama musu. Wanda ya karɓi wannan jagoranci, wannan amana, shugaban majalisar malamai ta ƙasa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, yake bugawa dare da rana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare masa mutuncinsa, Allah ya kare masa mutuncinsa, daga ƙara daga darajarsa, ƙara masa lafiya da tsawon kwana. Mu da muke mabiya, Allah ya taimake mu mu yi da'a tafi sabilillahi. Ya Ubangiji, muna roƙonka, kafirai da munafukai da suke ciki, masu ganewa daga ciki Allah ya ganar da su, wanda ba masu ganewa ba ne Allah ya hutar da mu sharrinsu. Wannan ƙasa tamu Najeriya, ƙasar mu ce gaba ɗaya. Duk abin da zai zama alheri a cikin wannan ƙasa, Allah ka ɗora mu a kai. Abin da zai zama sharri a gare mu, ya Ubangiji Allah ka kau da mu barinsa. Halin da ake ciki nan da can, Ubangiji Allah ka kwaranya dukkan damuwa. Laifuffuka da muke aikata, Allah ka ganar da mu mu tuba mu daina. Ubangiji ka kwaranya mana dukkan damuwa. Ya Ubangiji Allah ka tsare mana lafiyarmu, ka tsare mana mutuncinmu, ka tsare mana addininmu, ka tsare mana ƙasarmu, ka tsare mana iyalanmu gaba ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.